Salatullahi wa salamuhu الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a 20 ga watan 6 shekara ta 1436 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da 10 ga watan 4 shekara ta 2015. Muna darasi na 25 a cikin wannan littafi mai albarka na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, wanda muna dai tattaunawa ne akan wato abubuwa da suka shafi abincin Annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa ta yau da gobe, wanda yau za mu kammala wannan babin insha Allah. Za mu tashi hadisin Ibnu Abi Umar. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عقيل أنه سمع جابرا قال سفيان وحدثنا محمد بن المنكدر عن جابر رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا معه فدخل على امرأة من الأنصار فذبحت له شاة فأكل منها، وأتيته بقناء من رطب فأكل منه، ثم توضأ للظهر وصلى صلى الله عليه وسلم، ثم انصرف فأتته بعلالة من علالة الشاة فأكل، ثم صلى العصر ولم يتوضأ. Wannan hadisin Imam Abu Dawuda da Imam Ibn Majah da Imam Tirmizi duk sun ruwaito shi a cikin sunan ɗinsu. Riwaya ta tabbata daga Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita, ina tare da shi. Ma'ana Jabir ɗin ne yake ba mu labari, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ɗin ya fita sai ya shiga wajen wata mata cikin matan Madina. Annabi yakan kai ziyara duk matsayinsa da darajarsa da ɗaukakarsa, yakan kai ziyara wajen wasu daga cikin manyan mata iyaye a Madina. Ya je ya kai mata ziyara, sai ta yanka masa dabba, akuya ko tunkiya, shine sha. Fa zabahat lahu shatan fa akala min, ta yanka masa, ma'ana aka gyara masa dan a girmama shi, a girmama babban bako sallallahu alaihi wasallam. Sai ta zo masa da wato biqina'in min rutab, da wani mazubi ko wani wato irin nonon dabino ɗin nan, qina'in min rutab, nono na dabino. Sai ta zo masa da shi, amma irin ɗanyen dabino gauɗe ɗin. Ga dabba guda ta yanka, sannan kuma ga dabino ta kawo masa. Annabi yana son dabino rutab, ɗanyen dabino wanda yana nan ana sai da shi. Kuma san dabino kala-kala ne, akwai ɗanye, akwai busasshe, busasshen ma kala-kala ne. Akwai busasshe wanda bai daɗe da bushewa ba, akwai kuma busasshe wata watakila ya shekara ma a bushe, gau za ka ji shi kamar dutse. To ɗanye shatak ɗin wanda yake da ruwa a cikinsa, Annabi yana son irin wannan dabino ɗin, shine ake ce da shi rutab. To sai ta kawo masa, sai ya ɗauka ya ci, don kuwa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son dabino a rayuwarsa. Thumma tawadda'a lizuhri wa salla sallallahu alaihi wasallama. Sannan lokacin sallah azhar yayi alwala ya kuma yi sallah sallallahu alaihi wasallama. Thumma saraf, sannan ya kama wato hanya yayi tafiyarsa.
Fa atatu bi ulalatin min ulalati sha. Lokacin da ya himmatu zai tafi, sai ta zo masa da sauran nama na wato wannan dabba ɗin. An ce ulala ko ulalatu sha, ana nufin baqiyatu lahmi sha, wato sauran naman dabba. Sannan ya ci wannan nama ɗin kuma du, ma'ana bayan ya ci, an ba shi dibino ya ci, zai tafi, sai aka daɗa ɗauko sauran naman kuma du aka ba shi, aka ce gashi ka daɗa ƙarawa, kuma ya ci ɗin. Sannan ya sallar la'asar, bai sake sabuwar alwala ba. Wani hadisi Imam Abu Dawud ne ya rawaito shi, kuma hadisi ne sahih da sauran malamai da suka rawaito kamar yadda muka yi bayani, su Tirmidhi da Ibn Majah. Kamar yadda kuka gani a hadisin, yana nuna mana abubuwa kamar haka. Annabi yana tashi sallallahu alaihi wasallama daga gidansa ya kai ziyara gidan wasu maza ne ko mata. Mun sha karantawa da ku riwayoyi da suke nuna yau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyara gidan ɗaya daga cikin sahabbansa, kuma ka ji sahabin ya yi masa wani tagomashi na girmamawa da mutuntawa. To wannan kaga yana nuna mana muhimmancin mu rinka ziyartar junanmu, at-tazawur fi ma bainana. Ya tabbata a riwaya a cikin sifar 'yan aljanna a gidan aljanna, ya tazawaruna fi ma bainahum. Hatta a gidan aljanna 'yan aljanna suna kai ziyara a tsakaninsu. Wannan ya je gidan wannan ya gaishe shi, wannan ma ya je gidan wannan ya gaishe shi. Ita ziyara tana da daɗi, masu mutunci da kima suke yin ta, wanda suka san darajar mutane su suke kai musu ziyara. Ga mutum ya buga mota haka kawai, ba wai don wani abu ba, ya kama hanya ya je gidan wani, ya sallama da shi ya fito, ina gajiya, lafiya kalau, ya al'amura, alhamdulillah, lafiya dai wani shi ba komai, wallahi na kawo ma ziyara ne kawai. Dole bai zai ji daɗi ba? Zai ji daɗi. Ga hanyoyi na yanzu Allah ya ba mu lada, ya ba mu dama, amma shi ɗan ya hana mu. Akwai mota da za a ci, kuma duka duka minti nawa, lokaci nawa zai ci. Ga falalar ziyara, akwai abin hawa, in ma ba a je ba ma akwai ta waya ma. Ɗauki waya ka buga mutum, na gajiya lafiya, a na bugo ne in gaishe ka, mun daɗe ba mu gaisa ba, haka kawai. Wallahi daɗin da zai shi ba a cewa komai. So jama'a, musulunci shine mu rinka ɗabbaka shi a cikin ayyukanmu na yau da gobe. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, mala'ika ya tsaye da wani mutum yana tambayansa, yana kama hanya zai tafi wajen wani ɗan uwansa ziyara. Ya ce ina za ka je? Ya ce zan ce gidan wane ne. Ya ce wane ɗin da za ka je gidansa, akwai wani abu ne da kake nema a hannunsa na duniya da zai baka? Ya ce a'a. Akwai wata falala ne da zai yi maka? Ya ce a'a. Akwai wata fa'ida ne, wani amfani da za ka samu? Ya ce a'a. Ya ce to me za ka je ka yi? Ya ce zan je in ziyarce shi ne ziyara lillah, saboda Allah zan kai mai ziyara. Wannan mala'ikan take ce to Allah ya ce a gaya maka an yafe maka zunubinka gaba ɗaya. Yasa malamai suka ce masu ziyartar juna, Allah Ubangiji yana musu ni'ima ta samun gafarar zunubi. So yana da kyau jama'a mu ɗabbaka wannan, mu koya wa iyalanmu, mu koya 'ya'yanmu. Haka kawai ka ɗebi iyalanka ka kai su gidan abokinka. Ya aka yi rashin lafiya ce ba komai, ku je ku gaishe su kawai, bayan la'asar zan zo in ɗauke ku. Zai ji daɗi. Haka kawai ka ɗebi 'ya'yanka ka kai su gidan wani amininka. Ina gajiya lafiya, ga yaran nan na kawo su gaishe ka, su gaida yaranka, su gaida iyali, an jima zan dawo ɗauke su. Zai ji daɗi. Wallahi ko mutuwa kai zai ce wallahi hannan yake kawo 'ya'yansa zo su gaishe ni. Jama'a ku ji daɗin maganganun nan lokacin da ake faɗan su, amma a aikace ba sa yiwa. Musamman yanzu yadda zamananci ya mana yawa da boko ya shiga cikin lamarin mu gaba ɗaya lalata mana tsari. Mutanen ƙauye sun san da wannan kima da mutunci, sai ga mutumin ƙauye ya bugo daga ƙauye ya taho ya kawo maka ziyara. To.
To amma yanzu sun fahimci 'yan birnin ba sa son ziyara, su ma sun rage zuwa. So da mutum ya zo gidanka za ka fara tambaya, me ya kawo ka, lafiya? A'a, na zo mu gaisa haka kawai. Wallahi nake gaya muku, wannan shine ɗabi'ar mu, kuma na sha faɗa na maimaita. In kai ba kai ba ma, matarka ma sai ta kori 'yan uwanka da suke kama ziyara, kuma kana gani ba za ka yi magana ba. Mutum ya zo ma gida, ya zo ya gaishe, kana cewa lafiya? Ko ka ji mutum ranar da ya zo ana tambayar sai yaushe za ka tafi? Subhanallahi alazim. Ya jama'a, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara irin waɗannan ɗabi'u. Ba wani abu ba ne, kuma la yukallif kathir, ba zai ɗauka mana wani nauyi mai yawa ba. Muna fatan a fahimci wannan, yan uwana. Wannan hadisin zai nuna mana wannan muhimmancin ziyara. Ku duba daraja da kima irin ta annabi, amma ya taka kafarsa ya kai gidan wani ziyara. To kenan wannan yana nuna mana har babban mutum ma shi ma zai kai wa ƙarami ziyara kenan. Yanzu da wannan matar da annabi wake gaba? Annabi ne yake gaba, amma kaga ya kai masa ziyara. So ashe duk matsayin mutum da darajar mutum zai iya kai ziyara gidan wani ɗan uwan shi ko kuma gidan wani abokinsa, ko da ko haɗuwa aka yi ta masallaci ko ta kasuwa ko a mota ko tafiya ta kama aka haɗu, ai zumunci ya ƙullu. Sannan wannan yana nuna mana kuma yana da kyau idan mutum ya kama ziyara ka mutunta shi, ka ɗan ba shi wani abu. Ba dole ba ne, amma wannan mutunci ne, kyautayi ne, ko abinci ko wani abu na sha ko na makamanci wannan, kamar yadda su waɗannan ma dabbobi ma suke yankawa, dabbobi suke yankawa. Manzo Allah haka kawai idan ya ji ba daɗi ko yunwa ta ishe shi, yakan tashi ya fita ya tafi gidan sahabbansa haka kawai ba notice. Mu ko yanzu turawa sun koya mana, sun ce kar a zo ma sai da notice. Har faɗa muke in aka zo mana ba notice. Ya zai zo mun bai gaya mun ba? Mutum idan ya zo maka bai gaya maka ba, insha Allah ta'ala wannan mutuncin zuwan nasa, rashin yi maka bayanin zai zo din ya goge mutuncin zuwan nasa. Yanzu za ka yi mai kaca-kaca saboda bai gaya maka cewa zai zo ba. Amma shi ko yana gadaran gidan ɗan uwansa ne, gidan amininsa ne, gidan abokinsa ne, gidan danginsa ne. So dan ya zo ba wani abu ne, kuma wani abu ya zo nema wurinka ba, ya zo ya gaishe ka ne kawai. Mu yi ƙoƙari mu gyara irin waɗannan ɗabi'u, Allah gyara mana halin mu, ko ba haka ba ne ba? Wannan kenan. Sannan wannan yana nuna mana ashe dan an ci abinci ba sai an sake alwala ba. Wannan alwala da manzo Allah ya yi da ya ci wannan dibino fa, ba wai yana nufin dibino ya karya mai alwala ba ne, a'a, yana da buƙatar ya alwala ne. Sannan kuma yana nuna mana dan mutum ya ci nama ba sai ya sake alwala ba, kamar yadda mun karanta da ku satin da ya wuce, tunda kun ga gashi nan aka bashi wannan sauran nama ya ci, walam ya tawadda, bai sake sabuwar alwala ba, saboda aklu ma massathu naru la yanqudu alwudu, cin abin da wuta ta taba baya warware alwala. قال حدثنا العباس بن محمد الدوري قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا فليح بن سليمان عن عثمان بن عبد الرحمن عن يعقوب بن أبي يعقوب عن أم المنذر قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه علي ولنا دوال معلقة. قالت فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل وعلي معه يأكل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي مه يا علي فإنك ناقه. قالت فجلس علي والنبي صلى الله عليه وسلم يأكل. قالت فجعلت لهم سلقا وشعيرا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي من هذا فأصب فإن هذا أوفق لك. Wannan hadisin na Imam Abu Dawud ne da Imam Tirmidhi, kuma hadisi ne hasan, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta hadisin, ya ce hadisi ne hasan. Shi ma dai wannan yana nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da kuma irin abin da yake ci. Ga hadisi nan na Abi Yaqub daga Ummul Munzir, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya shigo wajen su tare da shi da Aliyu. Ya shigo wajen su tare da shi da Aliyu. A can wacce riwayar aka ce manzo Allah ya shigo tare da waye? Tare da Jabir ibn Abdullah. Galiban Annabi yana tafiya za ga ba shi ɗaya ba ne, galiban za a gan shi tare da wani ne cikin sahabbai, kuma bai ware wani mutum cewa wannan mutumin shi shi kaɗai shi yake tafiya da shi ba, kowa yana iya tafiya da shi sallallahu alaihi wasallama. Yana da sauƙin kai ƙwarai da gaske, abun koyi ne ɗabi'ar annabi. Aka ce yarinya ƙarama a Madina Tana iya riƙe hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta riƙe hannunsa ta ja shi ta kai shi inda take so, kuma ya bi ta. Ba ku fahimta ba. Ta riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da wasa suna labari da ita. Sai ta je inda za ta je ta ajiye ta tafiyarta, shi kuma ya juya ya tafi. Babban aiki kenan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ya tarar da yara suna wasa yakan tsaya ya musu sallama. Yara ƙanana suna tsalle-tsalle, sai ya tsaya ce assalamu alaikum, ya gaggaisa da su ya tafi. Sallallahu alaihi wasallam. Kyawawan ɗabi'un Annabi ba za su irgu ba, suna nan da yawa abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Take cewa ya zo da shi da Ali a lokacin muna da dawal mu'allaka, irin wato nono na dabino ɗanye a rataye shine dawal. An gane ko? Wannan wancan wanda muka faɗa da su. Larabawa idan sun ciri dabino wani lokacin ba a ɓaɓɓalle shi daga jikin itacensa, sai a bar shi a haka, kamar yadda nan ma za ga wani lokacin ana sai da shi a haka. To sai su rataye shi, sai a zo ana ɗan cira, ana ci biyu uku haka dan nishaɗi. To ya zo ya tarar da a gidan akwai wannan dawalin mu'allaka ɗin. Sai ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tinkari wannan dabino kawai ya kama cira yana ci. Ali bin Abi Talib shi ma ya akulu ma'ahu, yana ci a tare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga Aliyu ya sa gaba wannan dabino yana ta ci, sai ya ce bi a hankali ya Ali, shine ma bisannu ya isa haka. Ina jin Aliyu ya ci abin da yawa ne ko? Ba ya hana shi ne dan kada ya kare ba, ya hana shi ne dan Aliyun bayi da lafiya, yana da wata illa. Annabi ya dakatar da shi ya ce ya isa haka. Kamar yanzu misalin ka kawo mutum wani abu yana ci, in ya ci ya ci sai ka ce bari haka ya cutar da kai, dan akwai abin da in ka ci shi da yawa zai maka me, zai yi maka illa. Duk abu in yayi yawa sai ga yayi maka illa. To shine annabi ya dakatar da shi ya ce ka dan dakata ya kai Ali. Shi yasa ya ce kai baka jin daɗi, shine ma'anar ka dakata din, saboda ba daɗi kake ji a jikinka ba. Aliyu sai ya zauna, shi kuma manzo Allah kawai ya ci gaba da ci. Ya dakatar da shi, kai ya isa haka, shi kuma ya ci gaba ya ɗora. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na faɗa mana me yasa ya ce da shi ya dakata. Aliyu ne bai da lafiya, shi yasa ya amfani da kalmar naqi, fa innaka naqihun. A larabci idan an ce naqihu, mutumin da bai daɗe da tashi daga rashin lafiya ba shine naqihu. Yanzu yanzu kai cuta ka tashi, duka duka baka daɗe dawowa daga asibiti ba, baka daɗe da gama gudawa ba, baka daɗe da gama zazzaɓi, baka daɗe da gama ciwon ciki ba, haka zo ka ci da yawa ya zo ya maka illa. To wannan shine hikimar da ta sa annabi ya dakatar da Aliyu din sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai abin da zai masa nan gaba. Manzo Allah ya ci gaba da cin wannan dabino ɗanye da yake rataye. Sannan sai ita wannan mata Ummul Munzir take cewa sai wato na haɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abinci da silk da kuma alkama. Silk wani nau'i ne na nau'in minan nabat kamar yadda suke faɗa. Ta haɗa masa abinci da zai ci a wannan lokaci sallallahu alaihi wasallama. To sai manzon Allah ya ce to Aliyu yanzu taho. Ya ce min hada fa asif fa inna hada awfaqu laka. Amma wannan abinci yanzu da aka yi silkan wa sha'iran ɗin da aka haɗa mana abinci, to shi kam ka zo ka ɗauka kai ta ci, dan shi ya fi dacewa da kai. Amma wancan dabino da ka ɗauka kana ta ci ya yi maka yawa, zai maka illa. Sallallahu alaihi wa sallam. An fahimci hadisin ko? Wannan shi ma yana nuna mana irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake da kyakkyawan wato mu'amala. Har yanzu wannan wata mace ce ita ma nan aka ce ya zo gidanta. Kun gani mace ce, kana ce ayo ai dan mace ce, na ruwanka da wata mace? A'a, ai akwai mata manya masu kima masu daraja, dattawan mata, to su ma ana kai musu ziyara a mutunta su. Ita wannan ɗaya ne daga cikin wato innar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da gwaggwanni, yana da inna, ƴan uwan mahaifiya kenan. Ita wannan Ummul Munzir daga cikin ƴan uwan mahaifiyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ƴan uwan mahaifinsa. Wasu sun ce ita wannan Ummul Munzir ƴar uwa ce ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, so kaga gwaggo ce kenan a wajensa. Tana daga cikin matan da sun yi Sallah alƙibla biyu sun sallah, sun kalli ƙiblataini da Baitul Maqdis da kuma Makka ɗin gabaki ɗaya. Ta yi wa manzon Allah mubaya a bai'atul Ridwan. Allah ya ƙara mata yadda. So wannan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da kyakkyawan mu'amala da sahabbansa, kuma yana lura da lafiyarsu. Duk abin da za su iya ci ya cutar da su, Annabi yana hana su. Kuma idan wannan ya nuna wani abu, yana nuna mana irin wato kyawawan ɗabi'unsa sun shafi ko'ina, sallallahu alaihi wa sallama. Idan kun lura da wani abu guda a hadisin, yana nuna mana an kawo dibino rataye a rataye yake, shine dawal mu'allaq, kuma aka ce Annabi yana ci. Kaga zai nuna mana ashe ya halatta wani abu yana rataye a ci a tsaye. Kamar misali, akwai wani abu a makale, kana ci kana tsaye, kenan halal ne cin abinci a tsaye. Cin abinci a tsaye zai iya yiwa wani dalili, ko gyaɗa ko rake ko wani abu kana ci, kada in wani ya ganka ya ce a kai haram, zauna. A'a, an fi son a ci a zaune, wannan shine asali, an fi son a ci a zaune. Amma in dalili ya kama mutum wataran ya ci a tsaye, wannan ba laifi. Duk da cewa an samu riwaya da ba a so, an ce an hana, wasu daga cikin sahabbai sun hana mutum ya rinka cin abinci yana tafiya. Mun karanta wannan da ku a Adabul Mufrad. Ko da yake akwai wata riwaya kuma ta tuno Abdullahi dan Umar wataran an gan shi yana ci yana tafiya, duk da wasu sun ce kamar larura ne ko na makamancin wannan, amma dai asali mutum ya ci abinci a zaune, idan kuma buƙata ta kama ya iya ci a tsaye, sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya aikata. Lura da halin mutum, lafiyarsa ko rashin lafiya. Yanzu misalin watakila wani ya yi mura, ya yi ciwo har ya kwanta, sai ya zo ya zauna a gindin fanka. Za ka iya cewa wani tashi daga nan, ka ga baka da lafiya, za ta iya maka illa, ko ma can zai ji daɗi ko bai zai ji daɗi ba? Zai ji daɗi. Ko kuma wani kaga wannan ruwan sanyi ne, kar ka sha shi dan zai iya maka illa, kada ka sha shi. Dan uwanka ne, zai ji daɗi shi ka, amma wani yana ƙaunata, wani yana so na. ‘Ya'yanka sun yi ciwo ba lafiya, ko wani yaronka yana da yawan ciwon sanyi, misali kamar misali yana da yawan mura ko asma ko abin da shafi pneumonia ko na makamancin wannan, to kaga bai kamata a ƙyale shi yana cin ko yana shan abubuwan da za su ƙara ciwon ba. Kenan mai gida yana da kyau ya rinka lura da lafiyar iyalinsa da kuma al'ummar da suke tare da shi. Har yanzu dai hadisi yana nuna mana muhimmancin girmama baƙo. Manzo Allah yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama baƙonsa. Duk waɗannan hadisai suna nuna mana manzo Allah ya je baƙunta gidan wasu kuma an kimanta shi. To mu ma ya kamata mu yi ƙoƙari mu kimanta baƙinmu, mu daraja su. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا بشر بن السري عن سفيان عن طلحة بن يحيى عن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين قالت، أكوي عائشة بنت طلحة، أكوي عائشة أم المؤمنين، قالت تكتشوا كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتيني فيقول أعندك غداء؟ فأقول لا. قالت فيقول إني صائم. قالت فأتاني يوما فقلت يا رسول الله إنه أهديت لنا هدية. قال وما هي؟ قلت حيس. قال أما إني أصبحت صائما. قالت ثم أكل. Wannan hadisin Imam Ibn Majah da Imamu An-Nasa'i da Imam Tirmidhi suka rawaito shi, kuma hadisi ne sahihi kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi. Shi kuma wannan hadisi, kamar yadda Nana Aisha ta ruwaito mana, yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'arsa wani lokacin yakan zo gidan matansa. Ga misali, ya zo wajen Nana Aisha sai ya ce da ita a indaki gada, ya Aisha, kina da abinci? Algada'u abincin da ake ci a farkon yini, a iya cewa abincin rana wanda ake ci a farko, ba wanda ake ci a yamma. Akwai abinci kamar da rana Annabi sai ya zo gidanta ya ce kina da abinci? Don Allah mu lura da wannan. Mai gida da yake cefane, mai gida da yake ɗaukan nauyin gidansa, shi yake sayowa, Ya zo ya tambaya ce akwai. Ba wai matsala fa ya zo falo ne ya tarar da an gama shiryawa an ajiye ba fa. Kenan zai iya yiwuwa duk da cewa kai kake ɗaukan nauyin gidan kake kaza, ka wayi gari ka zo ka ga babu. Su mutane masu karamci abincinsu abincin kowa ne. Ya sabar wa matansa idan an yi baƙi ko abincinsa ne a ɗauka a ba wa baƙi. Ya sabar wa iyalinsa ko abincinsa ne in larura ta sa ba a ƙoshi ba a ɗauka a ba wa yara ba komai. In ya zo ya san buge-bugen da zai yi ko a san buge-bugen da za a masa. Wani mai karamci kenan. Wani kuma wani nasa daban ne. In kika kuskure kika sarrafa masa abincinsa za ki gane kuranki. In gama shan wahala in je in nemo kuma zo yanzu abincin ma babu, ni wato ni ba za a bani ba kenan ko wannan ai wulakanci ne. Ya zazzage ta, ni ba za a bani ba kenan. Ayya, karamci, alkaram. Ba an ƙi baka ne dan baka cancanta a baka ba, ba kuma an ƙi baka ne dan saboda ƙeta ko mugunta ba. La, karamcinka da darajarka ta sa dan an ɗauki naka an bayar babu komai. Ka yi baƙo baka nan, ba a san zai zo ba, ballantana a yi da shi, sai aka ɗauki abincinka aka bashi. Sai ka yi wa Allah godiya da ya ba wa matanka tunani da za su rufa maka asiri akan baƙonka, ba su zartar da kai ba. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. To yanzu mutumin da zai yi wannan kuma shine a ce zai zo a gidansa ya ware fridge ɗinsa daban, ɗakinsa daban. Malam, akwai waɗanda suto ɗin abincinsu ma daban. Ba wai dan fa yana da ciwo ko baya da lafiya ba, ku lura akwai masu larura, yana ciwon suga baya cin kaza, yana da ciwon kaza baya cin kaza, sauran mutanen gida su suna cin komai. Shi wannan nau'in abincinsa daban ne. Wannan ba abun zargi ba ne dan an ware mai abincinsa. Amma ina gaya muku akwai 'yan ƙafafa da nuna isa da wadata. Ni Alaji ne saboda haka abinci na daban ne. Wallahi abincin karyawansa ba iri ɗaya ba ne da mutanen gidan shi. Haɗi ake masa mai ƙwari, sauran kuma a shafa musu haƙuri ko a ba su mata ya ci. Abincin ranarsa haka, abincin darensa haka. A ɗakinsa kayan shaye-shaye, a firij ɗinsa kayan shaye-shaye da yawa. Akwai lemo kaza, akwai lemo kaza, akwai ruwa iri na kaza, akwai kaza. Baya fashi, katan katan yana da shi a firij ɗinsa babba, sai in abin da ya ga dama. Duk wata mace sai ranar girkinta ita ma take Allah Allah ta ɗan amfana da ɗan abin. Amma in ta kuskure ranar da ba ranar girkinta ba ne, to babu ita a cikin wannan kayan shaye-shaye. Wallahi akwai mutanen da haka suke mu'amalantar gidansu. Akwai wanda zai je ya siyo wani abu na ci shi kaɗai, ya ɗinke mai ɗaki, ya kule, ya cinye, ya gyare. Wani misali mutum ya je ya siyo nama ko ya je ya siyo wani abu na sha'awa, ya tura ƙofar sai danne. Wani lokacin matar ma ba a bata, sai da ce ke zo ki ɗauke wannan takardar da Allah. Ya tashe shi daga aiki ya zo ya sa tattare takarda. Wallahi yan uwana, akwai mutumin da zai zo ya ci ya sha abubuwan ciye-ciye da ake kawa da safe, sai dai ya zo ya zubar da wannan takardun da waye-waye da sauran kayan ciye-ciye da shaye-shaye da sa yaran su zo suna kokawa akan takardar tsiren da ubansu ya ciye da daddare. Suna nan da yawa. Ina gaya muku wannan kuna ɗan mamaki saboda muna karantar da mata na aure. Idan wata mace ta gaya maka wani abin da mai gidanta yake, hankalinka zai tashi. Ya ci namansa da kaji, ya bar ƙasusuwa ya zubar a dustbin wajen shara. Yaransa da safe zo suna kokawa akan wannan ƙashin, suna doke-doke, ko suna jiran ledar da babansu ya kulle ya jefa a wajen shara, watakila a samu sauran kitse ko wani abu. Wallahi hadi al'umma, a cikin nan al'umma na akwai mai yin wannan. Jama'a, me amfanin arzikin da zaka ware ka ci kai ɗaya, matarka bata ci ba, 'ya'yanka ba su ci ba? Me amfanin wannan arzikin? Kuma ina maganar jin daɗi a ciki? Ai arziki da ni'ima shine ka sayo da babba da yaro kowa ya zo. In gaya muku wani abun ni'ima na gida, wallahi malam, dibino idan ka sayo na ₦200, dibino na ₦200 in ka zo da shi gidanka, wai idan ka raba sai ga matarka ta karɓa, yara ƙanana sun karɓa, duk kun yi musharaka suna cin wannan dabino sai su ji daɗi. Akan wannan dibinon wallahi wani lokacin sai a maka godiya, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ko kaga yaranka suna Allah Allah kaga sun ga ka dawo. Biskit, duba tasirin shi. To yaya za mu tarbiyyantar da kanmu irin wannan tarbiyya ta Yahudawa? Mutum ya zo ya rinka warewa a gidansa, ya ci abu ya ci ya ƙoshi, kai bulbul, matanka a motsi.
Kai bulbul 'ya'yanka a yakushe. Wannan ba jin daɗi ba ne, kuma wallahi ba tunani ba ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah akan arzikin da Allah ya ba mu, kuma iyalinmu suna da hakki a kanmu. Iyalinmu suna da hakki a kanmu. To ina so ku lura, yanzu mutumin da ya yi wa 'ya'yansa a gidansa haka, malam, kana tsammanin zai iya zuwa ya taimaki wani a waje? Iyalinsa ba bai iya ba su ba. Iyalinsa bai iya ba su ba. Shayi in an zo shan shayi nasa daban ne. Ni ku zuba min madara cokali uku uku, ko kuma kowa ɗaya. Shi madarar sai ta ji. Ita kuma matarsa dama a gabansa za a rinka zuba madarar. Bai dai bar gwangwanin madara a ɗakin wata mace ba, yana gabansa. Kowa ta zo su zuba. In kofunan yara ne a yi layi a zuba, ina kallo. Karfa a sa biyu, ɗaya za a sa. Aina hada al-faqr? Subhanallahi alazim. Da Allah yan uwana mu yi ƙoƙari mu gyara ko? Allah ya gyara mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo gidansa ya ce a inda ke gada akwai abinci, abincin rana. Nana Aisha ta ce fa aqulu la, sai in ce babu, la babu. Yayi fada? A'a. Yayi zage zage? A'a. Ya ɓata rai? A'a. Yayi fushi? A'a. Me zai ce? Qalat fa yaqulu inni sa'im. Sai ce to na ɗauki azumi. Kawai shine amsar. Ba abinci? To kai ni yanzu azumi ma nake. Qalat fa atani yawman, wata rana sai ya zo min inji Aisha. Fa qultu ya Rasulullahi innahu qad uhdiya ko uhdiyat lana hadiyya. Ya manzan Allah, an kawo mana wata kyauta. Qala wa ma hi? Annabi ce wace kyauta ce? Qultu haisun. Tace ai an kawo mana hais. Abin da ake nufi da hais, wato dibino ne ake hada shi da mai, an gane ko, a caccakuɗa shi da wani abu da suke suna nan suna ba da shi ko masallacin Makka ko na Madina. Yana da daɗi ƙwarai da gaske. Wani gari-gari ne haka, amma na dibino ne ake kwaɓa shi a niƙa shi haka ana cin sa. To shine ake ce da shi hais. Ana haɗa shi da mai da gari da dabino. Kamar misalin a samu wannan dabino sai a cire, amma a cire ƙwayar dabinon, sai a nemo gari, sai a nemo mai, sai a daka shi, sai a rinka juya shi a niƙa shi. Za a gan shi yana da maiƙo in ka riƙe a hannunka, amma fa ba magana in ka ci. Akwai daɗi ƙwarai da gaske. Har yanzu suna a masallacin Madina, in an je azumi Alhamis, Litinin Alhamis ko kuma ayyamul bid da ake yin azumi, in sun zo suna rabawa irin a sufura ɗin nan. To akwai wurare, ba ko ina ba ne, wurare haka suna haɗawa da wannan dibino da hais ɗin. Yana da daɗi, ana sai da shi a roba haka, suna abin nan ɗinsa. To ana kyauta da shi. Ta ce sai aka kawo annabi wannan, sai ya ce to amma inni asbahtu sa'iman, amma dai kam da na wayi gari dai kamar ina azumi. Qalat, sai ta ce thumma akala, kawai sai ya ce ku bani in ci, kawai sai ya ci, ya karya azumi kenan. Wannan hadisin Ibn Majah ne ya rawaito shi da Nasa'i, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Yana nuna mana abubuwa kamar haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da haƙuri da mu'amalarsa da iyalinsa, kuma kun ga yadda ya gina su. Yakan zo ya tambaya ya ce akwai ko babu, dan ya san yanayi na gida, a iya wayan gari babu. Za ka yi tsammanin kana da sauran shinkafa, a zo a ce babu. Allah ya jarrabe ka da yara maciya tuntunin sun cinye baka sani ba. Kuma yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙurinsa da iyalinsa. Yana koya mana mu zama masu haƙuri da matanmu. Ba komi ne in aka ce mana babu mai ta faɗa ba. Ka san tashin hankalinmu gaskiya mu yanzu a gida, duk ranar da aka ce maka babu abu kaza, to gaskiya mace za ta gane kuranta. Da yawa ma yanzu mata ma ba sa iya cewa mazansu ba kaza saboda faɗa. Muna yi faɗa muke yi, in an ce ba kaza faɗa, mai ya ƙare, yanzu man nan har ya ƙare, ai ta faɗa. Na yadda akwai 'yan almubazzaranci, akwai su ko shakka babu. Akwai mata masu almubazzaranci, wannan ba laifi ba ne dan an yi musu faɗa. Amma ya zama ɗabi'arka kai kullum idan abu ya ƙare sai kai ta faɗa kullum. Me yasa in kuɗin aljihun ka ya ƙare baka faɗa? Ai kuɗin aljihun ka yana ƙarewa, me yasa baka faɗa? So bai kamata mu gina kanmu har iyalinmu su gane wato in dai abu ya ƙare za mu yi ta musu faɗa ba. Kaga abu ya ƙare a gida ana wahala, amma ana jin tsoron a gaya maka saboda an san za ka yi faɗa. Babu abinci, Amma ana jin tsoron a gaya ma, bari a ɗan ƙara kwana 2 kwana 3. Gas ya ƙare, ana jin tsoron a gaya maka saboda za ka yi bala'i. Kaza ya ƙare, ana jin tsoron a gaya ma saboda za ka yi tashin hankali. Amma kaga wannan ana tambaya mai tace, tace babu. Sai ce kuma azumi nake. Kuma yana nuna mana yan uwana, ashe azumin nafila mutum yana iya ɗaukan niyyar koda a tsakiyar rana ne, ba dole ne sai mutum ya kwana da niyya ba. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la siyama liman lam yubayyit niyya, babu azumi ga duk wanda bai kwana da niyya ba. Malaman hadisi suka ce wannan yana nufin wato siyam azumi na farilla, azumi na dole. Azumin farilla, azumin dole shine dole ka kwana da niyya, amma na nafila ka iya ɗaukar niyyar da safe ma. Me dalili? Yanzu a nan gurin Annabi ya kwana da niyya? Bai kwana da niyya ba. Zuwa ma ya ce a bashi abinci, kaga da akwai abincin da ci zai. To saboda rashin abincin yasa ya ce yanzu ina yin azumi. Kaga kenan ya ɗauki niyyar azumi da rana, amma da sharaɗin za ka ɗauki wannan niyya da safe baka ci komai ba, baka yi wani abin da zai karya azumi ba, to sai ka ɗauki niyya. Kenan wannan yana nuna mana halaccin haka ɗin. Kuma abin da Annabi ya aikata kuma aka karantar da mu a hadisi, to ana nufin halaccin mu aikata haka. Kwanan nan wani ɗan uwa ya bugo min waya wajen bayan la'asar, ya ce malam wallahi ni tun da safe ni na shagaltu ina ta abubuwa, ni ban ci komai ba, ko ruwa ban sha ba, abin da zan iya yin azumi. Na ce ƙwarai kuwa. Kaga yanzu irin buge-bugen nan da ake, ka fita tun asuba ko ka fita da sassafe kafin a kama abin kumallo, ka tafi kana bubbugawa baka dawo ba, ka shagaltu har azahar ta yi, azahar ɗin ma baka ci abinci ba, kaga rana ma ta fara sanyi, ka jona kawai, kana da ladan azumin ka kuma cikakke, ba wanda zai hana ka. Kaga wannan menene falala. Amma azumin farilla ba a yin haka, ba a yin haka azumin farilla. Bayan wannan ta ce wani lokacin kuma yakan zo min yana azumi, yakan zo min yana cikin azumi ya ce akwai wani abu. A wannan riwayar ita ce ta tallata masa, ta ce ya Rasulullahi ai ga ɗan wani abu an kawo. Kenan idan Annabi yana yin azumi aka kawo wani abu mai ɗan muhimmanci, mai ɗan dama dama, abun sha'awa, yakan iya karya ma azumi. To shine ya faɗa a riwaya a hadisi cewa as-sa'imu al-mutatawwi'u amiru nafsihi in sha'a amda wa in sha'a aftara. A wata riwayar as-sa'imu al-mutatawwi'u aminu nafsihi in sha'a amda wa in sha'a aftar. Mai azumi na nafila shi shine aminin kansa, in ya ga dama ya ci gaba, in ya ga dama ya karya. Ko kuma amiru nafsihi, shi shine sarkin kansa, shine jagoran kansa, mai azumin nafila, in ya ga dama ya karya, in ya ga dama ya ci gaba. Kenan azumin nafila ka iya karya shi haka kawai. Kula da lafazin yana da ɗan nauyin faɗa, ba da sai a ga kamar a ce mutum ya karya azumi. Eh ƙwarai kuwa, in dai na nafila ne, in dalili ya gitta ka karya shi, wata buƙata ta gindaya karya shi, baka saba wa Allah ba fa, saboda ga Annabi yayi a aikace, ya ce ama inni asbahtu sa'iman, da dai ina azumi amma yanzu ku bani kawai, sai ya ce ya karya azumi, kuma ba ramuwa a kanka dan daman ba na dole ba ne, ba ramuwa a kanka dan daman ba na dole ba ne, inda na dole ne sai kayi ramuwa. So idan Allah ya taimake ka wata rana kana dan azumi aka zo aka gindaya da wani abun da kana ganin ba za ka iya haƙura da barinsa ba, kana azumi sun kawo wani abu na abun nan, abun sha'awa, wataƙila an je an yi shirin wani abinci wadda a rayuwarka hika shekara 2 3 kai in ma ba sababi dalili ba ba zai ciwu ba, kuma kana gani kuma kana da buƙata, to kaka matsanta wa kanka, ka ɗauka Allah ne ya kawo arziki, ka ajiye azumin nan ka gyara abincin nan. Alal aƙalli ka faɗa a tarihi kai ma ka taɓa cin wannan. Wani ya yi kuskure an yi wata gayya, ya ɗauka jigare-jigare ce, ya je ya ga ana ta fito da abubuwa daga wancan sai wannan, ya ga mutane suna ta naɗe hannun riga ana zuwa ana wankewa, shi kuma yana zaune yana azumi, jimami duniyan nan ya ishe shi, ya rasa inda zai sa kansa. Me na jimami, me na tada hankali? Ai kawai ka saje, ba sai ka yi bayani ba ma, ka shiga kawai. Dan akwai abin da za ga ko ɗan take away ɗin ma ba a yi, birni ne, sai dai ka ci ka tafi ka bar shi a wurin.
Ka karya azumin ka ci. Allah ya ba da damar da za a rama nan gaba. An fahimci wannan? To duk wannan za mu iya fahimta a cikin fiƙihun wannan hadisi ɗin. Kuma in kun lura a riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi kyauta ya ci. Haka ne? Kenan ya halatta ya ci kyauta kamar yadda kuma baya cin sadaka. Audiyat lana hadiyya, an kawo mana kyauta. Shi annabi ya fi ƙarfin ya ci sadaka. Fi sabilillah, fi sabilillah a hada ba annabi ina. Yace sadaka ausakhun nas ne, sadaka ƙazanta ne na mutane, ƙazanta ne suke wankewa su bayar. Yace ni ba zan ci wannan ba, iyalan gidana ma ba za su ci ba. Saboda haka annabi baya cin sadaka. Kyauta ba mutunci ne da kima take sa ake yin kyauta. Babban mutum ma ana yi masa kyauta. Yanzu za ka iya zuwa wajen gwamnan Kano ka ce na zo in gaishe ka ne ranka da ya gaji a lafiya kalau, na ji cewa za ka aurar da 'ya'yanka, ga naira 200 gudunmuwata. Sai karɓa. Ba zai ce kai ni za ka kawo 200, naira 200 ba, wallahi karɓa zai ji daɗi. Ana gaya mana wani daga cikin manya-manyan masu kuɗi a garin nan, mai hali, miloniya, biloniya, ana faɗan sunansa kun san shi. Ya zo zai aurar da 'yarsa, mai aiki a gidansa, mai aiki a gidansa, mai masa wanke-wanke. Na ce muku biloniya ne, amma 'yarsa zai aurar, mai masa wanke-wanke a gida ta ga me za ta yi wannan mutumin. Gaishe shi ma ta gan shi ma tashi hankali ne, ta rasa yadda za ta yi. Sai ta je ta nemo 'yar 500 ɗinta cikin kuɗin aikinta, ta wari 500, ta je ta tsuguna ta gaishe shi, ta ce na ji za a aurar da wance, Allah ya sa albarka, ana fata alkhairi, ga wannan gudunmuwa ta. Sai ta tukwikwiye naira 500 ta miƙa masa, ya karɓa, ya ce ya gode, ya gode, ya gode, Allah ya albarka. Har ya zama abin tarihi yana ta faɗa, ya ce wance fa ta bashi 500, naira 500. Wata rana wani kuma shi ma mai aiki ne a gidansa, babban mutum ne, miliyoniyoyi ne, harka ce ta manya-manyan mutane, bikin ma watakila a jirgin sama za a yi shi. Amma mai aikin gidansa ta kawo mai gudunmawar atamfa, wai a sa a cikin kayan da za a bawa amarya, atamfa mai tsada, low quality, mai arha kai, low quality. Ta ɗauko ta bashi, ta ce ga wannan ɗan abin da za a bawa wance, ta ɗan abin nan ko ɗan abin nan ta ɗan yi da shi. Ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kun san me yayi? Sai ya ce wa iyalinsa wannan atamfar da wance ta kawo ita ce za a yi anko ɗin nan duk gidan nan gaba ɗaya. Atamfa fa low quality, wataƙila ba ta wuce 300, 400 ko 500 ba. Su ko ɗancan da inda an bar su wataƙila ta 20,000, ta 30,000, ta dubu kaza ita za a yi, saboda 'ya'yan manya ne. Ya ce wallahi ita za a sa. Kuma hakan aka yi. Mai sai da atamfar a kasuwa Allah ya taimake shi ma arzikinsa ya zo. So jama'a mu lura da wani abu, ɗan ƙaramin abu wallahi malam na kyauta yana da mutunci. Yanzu wata ran wani kawai ya zo ya same ka, wani na gaji a lafiya ƙalau, wallahi turare ne na ga ana sayar da shi naira 60 60 a kasuwa, na ce in kawo maka, wallahi zai ji daɗi. Malam zai gagare ka, bi zai gagare ka ba, amma shi ɗan bi zai bari kai ba. Mutum ya aurar da yarsa ko ya aurar da wannan ɗinsa, sai ka je ka nemi wani abin da bai kai ya kawo ba, iya ƙarfinka kenan, ka ɗauka ka bashi, wallahi zai ji daɗi. Wani kyautar da zaka bashi ba ta kai ta kawo ba, wallahi tallahi malam tafi wanda zai bashi naira miliyan 100. Mun sha ji ana faɗa, sarkin Kano wanda Allah ya masa rasu, Allah ya gafarta masa, akan zo mutumin ƙauye ya zo in ya samu dama da ƙyar fa zai shigo ya kawo mai ziyara, amma mutumin ƙauye wallahi sai ya taho da kaza a hannu. Kaza fa, yanzu sarki me zai da kaza, su da suke cin kajin turawa. Amma mutumin ƙauye sai ya taho da kaza, ya taho da ƙwai ƙwaya 20 ko ƙwaya 30, ya daure ya same su, na zo in gaishe ka, sai a ba da wannan kaza tana kuka, kuma wallahi haka zai karɓa a shigar masa a cikin gida, kuma sai ya amfani da ita. So jama'a, mutane masu karamci da kamala ba sa rena kyauta. Idan an baka kyauta ka mutunta ta, karɓe ta hannu biyu. Allah ba mu dacewa. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمر بن حفص ابن غياث قال حدثنا أبي عن محمد بن يحيى الأسلمي عن يزيد بن أبي أمية الأعور عن يوسف بن عبد الله بن سلام قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أخذ كسرة من خبز الشعير فوضع عليها تمرة وقال هذه إدام هذه وأكل. الله أكبر. حديث إمام أبو داود، إمام البخاري ما يروي أن حديث A cikin wato a tarih, wato Annabi ne sallallahu alaihi wasallam buga mana misali, wato yanki na gurasa ya samu kisra min khubzin, gurasa ya samu ɓangaren ta, gurasa ne da ka sani ana sai da ita naira 20 30 ɗin nan, ya ɓantare ta, sai ya samu dibino sai ya haɗa, kawai sai kama yana ci gurasa da dibino a haɗe, gurasa da dabino a haɗe. Sai ya ce wannan dabinon shine miyar wannan gurasa. A hakan aka haƙura aka ci. Kaga tauri kan tauri, ga taurin gurasa ga taurin dibino, amma wallahi haka ya haƙura ci, dan ya nuna maka duniya ba wata aba bace, ba wata aba bace ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka rawaito manzon Allah yana samun busasshiyar gurasa, busasshiya mai karyewa, ya ɗauka yana jefa ta. Amma ni da kai yanzu idan biredin gidanmu ya bushe bai ciwu ba, baya ciwu ba. To muna ma da obin daman, ko wani abu ne za mu ci, ko wani kek ne ko wani abu, sai an ɗumama shi, a sa shi ya sha wuta ya ɗumi, ya fi daɗin ci. Amma Annabi busasshiyar gurasa yake ci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ya haɗa ya ci dan ya nuna mana mai wato mazamanto masu wato haƙuri da duniya. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا سعيد بن سليمان عن عباد بن العوام عن حميد عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعجبه السفل. قال عبد الله يعني ما بقي من الطعام. يا سلام. Wannan riwaya sahihiya ce ingantacciya, Tirmizi ne ya ruwaito ta a cikin ainihin wato sunan ɗin shi. Daga Anas ɗan Malik yake cewa cikin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu suful. As-suful bi sukunil fa, wato ana nufin sauran abinci, kamar yadda ya fassara a abin nan. Annabi yana burge shi ya samu abinci saura ya ci. Mu lura da hadisin, ba wai sabon abinci zubin farko shi ba, wanda aka ci aka rage, an ba wa kowa abin da yara suka rage, an ba wa kowa abin da ya saura a gindin tukunya. Annabi ya fi burge shi a bashi wannan. Me dalili? Saboda ya san cewa an biya wa al'umma bukatarsu, ko ba haka ba? An taimaka wa mutane, an biya musu bukatarsu, wannan saura ne, to shi bari yayi amfani da shi. Kamar yadda Anas ɗan Malik yake ba mu labari, kar ku manta Anas yaron gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ma'ana mai yi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama hidima da aiki. Tun yana shekara 10 aka kawo shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙaramin yaro. Wannan yana nuna mana tawadu'un Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙanƙan da kai. Malamai wasu sun fassara as-suful ɗin da wani abu, suka ce wannan tharid da muka faɗa, an gane ko, wannan gurasa da za a haɗa da nama da romo. Wasu suka ce ya ujibu suful, saboda wancan hadisin da muka ce cikin abincin da yake da daraja a wancan zamani shine wannan as-sarid, to aka ce yana burge Annabi, sai suka fassara shi da wannan. Wasu kuma suka ce a'a, duk wani abinci da ya saura guntu to shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ci. To kaga ya kamata mu yi aiki da wannan, kada mu zamanto in abu ya saura ba ma ci. Yanzu akwai wanda zaka ga a gidansa in dai to dama ma kai ka isa ka ba mai gida ma sauran abinci, ba zai yi wani ai saura, ai bai zai yi ba ai. Shi dama sai dai original wanda aka yi na farko, zubin farko shi za a fara zuba, in ya so kowa ma ya rasa, in dai shi ya samu ya tsallake zance ya ƙare. To wani lokacin zamantakewa ta gida ɗin nan yana da kyau wato mu koya wa iyalanmu, mu koya wa 'ya'yanmu. Za ka iya yi wata ran a gida ka ce a baka tukunya, sauran abincin da ke cikin tukunya a baka da tukunyar da komai, ka zauna a tsakar gida ka ci, yara suna kallon ka. Makaranta ce, za ce a yanzu babanmu ma sauran abinci yake ci. Kaga a nan ka kashe ɗabi'ar yaranmu da suke zuwa suna hancini, suna nuna ɓacin rai wa iyayensu dan an rage musu abinci bai kai ya kawo a gindin tukunya. Akwai yaron da ce ni saura za a bani. Akwai yaron da ba yanda za a ce an ci an rage a bashi, in ya zo ya ga abinci an ci ne an rage, bai zai yi ba. Yaranmu yanzu ko baƙo aka yi ya ci abinci a waje ya rage saura, ba za fa a iya ba su wannan ba, sai dai a ba su sabo, sai dai a dafa sabo. Za su ce ai wannan ai saura ne, daman ma saura a wajenmu ai wulakantaccen abinci ai shine saura. Wannan kuma yan uwana ba daidai ba ne. Na farko, wulakantar da sauran abinci tabzir ne, Almubazziranci ne. Allah ya hana almubazziranci. Wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. So idan da za mu gina gidajenmu akan irin wannan ɗabi'a, to wallahi malam da abun zai mana kyau. Kuma kullum muna faɗa muna maimaitawa, mai gida kai ne jagora, kai ne wuƙa, kai ne nama. Yadda ka gina gidanka haka gidanka zai tashi. Yanzu ga wani gidan haka yake, amma wani gidan wallahi ko da wasa ba su damu da wannan ba. Yanzu akwai mutumin da ya girma ya balaga, amma wallahi yana yi wa mahaifiyarsa wanke-wanke. Kai akwai wanda ya yi aure, idan ya shigo gida yakan ɗebi kwanukan mahaifiyarsa ya mata wanke-wanke. Ku ji wannan zance da kyau da babban baki da wasali. Ya fa yi aure da matarsa a wani gida, amma yakan zo ya yi wa mahaifiyarsa wanke-wanke. Don me? Tarbiyya ce suka yi musu. Amma akwai 'ya'yan da yanzu a wannan zamani takalmin babansu ba sa iya gogewa, saboda uban bai koya musu ba. 'Yan zamani ne. Takalmi ya ɗauki tsumma ya goge takalmin babansa ya yi ƙura, ba zai yi ba, saboda uban bai koya mashi ba. Uwarsa ma da ta haife shi ba ta yi. Ka ce wa mace goge takalmi, zan goge ma takalmi? Baka da shushe yana ne? Matan zamani kenan, 'yancin arziki. Ya akhi, subhanallahi alazim, ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Rigar ka ta bacci best, wannan ta ciki, wannan ta ciki. Kaga a ka'ida irin wannan ba a kai ta wanki yayi. Amma wallahi 'ya'yanka ba za su iya zuwa su tara rigunan ka su wanke maka ba, ba za su yi ba, ba za su yi. Saboda kai ba koya musu ba, uwarsu ba ta koya musu ba. Ba lalle ba ne ma ita ma uwar ta yi. Sai a ce a Alhaji ka siyo injin wanki. Haka wani ya ce matarsa a rinka dan wanke abubuwan nan saboda ba a kai wurin wanki. Ka sai injin wanki da Allah, sai injin wanki. Ya ce hajiya injin wanki ce, eh injin wanki mana ya fi sauƙi yayi. Ita ba za ta yi ba. Ba ta san cewa yin wannan abin shi kansa albarka ne za ta samu ba. Wallahi duk matar da ba ta yi wa mijinta hidima ba, ka taɓa tsammanin za ta samu albarkacin aure da kuma albarkacin mai gidan. Dan mai gida yana da albarka, mai gida yana da albarka ƙwarai da gaske. So da Allah mu gyara wannan. Akwai abubuwa wato 'yan ƙanana ba su kai sun kawo ba, wanda ya kamata a ce mun fi ƙarfinsu, amma ina. To shi yasa za ga 'ya'yan da aka koya musu tarbiyya na bin iyaye da ya musu hidima sun fi tausayin su. Idan ka tsufa ɗanka zai iya ɗaukan kai kawo ka masallaci, ya riƙe hannunka, ya yi haƙuri, ana sauri amma ya tafi hankali saboda babansa zai kawo shi masallaci. Amma akwai 'ya'yan da wallahi wallahi ba za su iya ɗaukan uban su kawo shi masallaci ba. Akwai uban da babban mutum ne ya gaya mun, tsufa ya samu matsala idansa baya gani. Ya ce malam ina da rufin asiri da wadata, ina da motata da komai da sauransu, amma yaran nan wallahi da zarar na tunda yanzu ba zan iya tuƙa mota ba, ba na gani sosai. Ya ce wallahi da na nemi yaran nan, da na ce wane sai wannan ya gudu, wane wannan ya gudu. Ya ce mota ce fa su ɗauki motar su tuƙa ni su kai ni inda zan biya buƙata ta, ba za su yi ba. Ya ce saboda suna da nasu motocin. Ya ce to amma ya zan yi da su, yaran zamani ne. Wallahi ni da shi yake gaya mu. Ya ce kaga idan nan nawa ba na iya gani, wanda ma zan ce ya kawo ni din sai na lallaɓe shi, ma da ɗan taimaka ko da Allah zo ka kai ni, sai ya rarrashi shi, sai ya mai rarrashi. Wato wallahi idan ana gaya maka ɗabi'un da wasu yara suke wa iyayensu, wani lokacin sai ka ji haihuwar ma akwai buƙatar ta kuwa, saboda baƙin ciki da ɗan da ka haifa zai gadan maka. Amma ina maimaitawa, abin da ka shuka shi zaka girba. Tarbiyyar da ka yi wa 'ya'yanka wallahi shi zaka gani a gidanka. Wannan zamananci da rashin kirki da rashin kyautawa da muke a gidajenmu, muguwar tarbiyya da muke 'ya'yanmu, ya kamata mu yaƙe ta mu gyara. Lalle ɗanka ka bautar da shi ya maka hidima, ya yi wanki, ya yi guga, ya yi duk abin da ya kamata a yi, ya yi shara, duk abin da ya kamata ya yi a gida ya yi. Koya zai yi, don shi ma in ya girma nasa 'ya'yan za su yi. Ina kuma gaya muku ya ku yara, wallahi duk ɗan da ya yi wa ubansa hidima to shi ma ɗansa zai yi masa. Duk ɗan da bai bi baban shi ba, wallahi tallahi shi ma idan ya haifu nasa ɗan ba zai bi shi ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.